Turƙashi hasashe game da zaman lafiyar da za a samu tsakanin 'yan matan Mai Nasara ƙwaya biyu, wato dai Dr. Asiya da kuma dai uwar gida Hajiya Maryam, wato dai Gimbiya ba kya laifi. Masu saurare, sai ku gyara zama a daidai wannan lokaci domin ganin yadda za a warware muku cakwakiya tare kuma dai take hasashen cewa lallai fa matan Mai Nasara guda biyu za su samu kwanciyar hankali tare da samun farin ciki a cikin gidan na Mai Nasara, tare kuma da samun ingantacciyar rayuwa, domin tabbas a halin yanzu za a fara samun 'ya'yaye na gari a gidan na Mai Nasara. Masu saurare, shi yasa muke so da ku gyara zama tare kuma da biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda labaran za su kaya a daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fake ɗan zuwa ku da farko wannan tashi ta farko mai barka da ku yi mana subscribe tare da mana alamar ƙira sanarwa da kuma danna mana alamar comment da liking akan bidiyon namu, domin hakan ne kaɗai ke ba mu damar shiga lungun saƙo gurin kama ku sai ingantaccen labarai. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Da ba masu saurare, bisa dukkan hasashe da aka yi a yanayin da ake ciki a halin yanzu wadda auren Dr. Asiya da Mai Nasara. Ta ba masu saurare, wato dai Mai Nasara fa yanzu hankalinsa lallai zai kwanta da shi da Maryam, ganin cewa tabbas yanzu abin da suke nema zai samu, wato dai fa zuri'a da Dr. Asiya. Domin tabbas masu saurare a samu a yi masu saurare ganin cewa an samu ƙaruwa tsakanin Dr. Asiya da kuma dai Al'amin Mai Nasara, ganin cewa lallai ilalla an samu yara suna yawo a tsakar gidan. Amma tabbas masu saurare, ita ma Maryam fa in Allah ya yarda sakamakon wannan haƙuri da ta yi da jajircewa gurin cewa lallai ilalla mijinta sai ya samu wato dai farin ciki. Tabbas masu saurare, ita ma fa ko da yaushe za ta iya samun juna biyu. Domin tabbas masu saurare, wannan wato dai ba wato dai fa wato dai ƙaramin ikon Allah ba ne fa, ganin cewa lallai masu saurare Maryam a gobe goben nan ta samu juna biyu. Domin tabbas masu saurare, abin na Allah ne. Masu saurare, duka ganin makawo ƙarshen hirar namu na yanzu, sai mu tara a wannan anjima, mu huta lafiya. Masu saurare, da sa mu cikar kyau da imani, amin summa amin, Allah sa mu dace, mu huta lafiya.